Sanata da ke wakiltar Bauchi ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Shehu Buba, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, yana shirin komawa jam'iyyar PRP, yana mai zargin rashin adalci da ƙin bin dimokuraɗiyya a jam'iyyar APC. Sanata Shehu Buba dai na cikin mutane da suka nemi APC ta ba su tikitin takarar gwamnan jihar Bauchi, wanda tsohon gwamnan jihar MA Abubakar ya samu. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Sabo Muhammad ya fitar, sanatan ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan tattaunawa da magoya bayansa, matasa, mata da masu ruwa da tsaki a siyasance a faɗin Bauchi ta Kudu da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Sanata Shehu Buba ya kuma zargi APC da nuna wariya ga mambobi da suka daɗe suna aiki da jam'iyyar tare da yin watsi da buƙatun magoya bayanta a ƙasa. Sanatan ya bayyana cewa ya zaɓi komawa PRP ne saboda aƙidun jam'iyyar na adalci, gaskiya, riƙon amana da shugabanci mai amfani ga talakawa.